In huwa illa wahayin yuha. Shi bai magana da san rai, duk maganar da manzan Allah zai yi sai Allah ya mai wahayin ta yake. Shi yasa ya idan kai mai tambaya, idan tambayar da kai mai ba a mai wahayi ba sai ya shiru, ana iya kwana 3 bai ce ma komai ba, sai ranar da aka sabkar da aye sai ya kira ka sai ya maka bayani. Wannan duk yana daga cikin abin da ke bayyana aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah dan ya bayanin ma ujmila min ahkamihi, abin da Qur'ani a hukuncin sai ya dunkule. Kaga kamar sallah, Qur'ani ya ce kawai aqimus salata, ku tsaye da sallah. To ya ake sallah? Yadda sallar take in ka ce ga Qur'ani kaɗai za ka yi, to idan ka yi, wa ce ka karanta Fatiha? Wa ya ce in ka karanta Fatiha ka ce amin? Sannan idan ka yi ruku'u ka ce akwai ruku'u, wa ya ce ka ɗago daga ruku'u? Wa ya ce in ka ce sujada ka zauna tsakanin sujada biyu? Wa ya ce kai zaman tahiya? Wa ya ce kai sallama? Wa ya ce kai zikirukan da ake? Wa ya ce? Duk waɗannan suna daga cikin abubuwa da haƙa'iq wanda ba yadda za a yi a yi aiki da sallah. Shi ya sanya to manufar ƙarƙashin wannan, ai an san ba yadda za a yi aiki da hadisin, suna sana ba sani ba. Kwangila ce aka ɗauko ta rusa addinin Allah ta hanyar kowa a bashi ya imani da Ƙur'ani mujmal. Idan kowa ya yarda da Ƙur'ani, ni na yarda da Ƙur'ani a dunkule, amma zan yi abin da na ga dama. Idan ni zo ina sallah ya face ba yawa sai lada, sai ka ce ba haka ake ba, sai in ce kai ka fahimci haka, ni haka ni fahimci sallah. Ma'anar sallah addu'a, da haka ni kawai zan ɗaga hannu in roƙi Allah kawai na yi azahar. Kaga za mu koma kenan ba buƙatar mu haɗu masallaci mu yi sallah azahar, domin wane shi ba haka ya fahimci sallah ba. Wani sai ya ce maka ruku'u kaɗai za ka zo ka yi, in kai ruku'u kawai ka ɗaga kai taya ka shi kenan. Wani sai ya zo ya ce maka ba a karanta komai cikin Qur'ani, kaga an rusa addinin gaba ɗaya ke. To wannan shine manufai. Manufar shine a bar kowa ya dagargaji nassi yadda ya ga dama. In ka ce mai Allah ya haramta riba, sai ya ce naka an ce da riba, me riba to? Yanzu in ka ce mai riba shine kaza kaza, kai kaza kai kaza, ta jinkiri ta kaza, sai ya ce kai ka jiyo. Shi bai ga wannan cikin Qur'ani ba. Wannan bayanin da kai naka ne bai san shi. Saboda haka shi abin da ya ɗauka riba sai abin da ya saba masa zuciyar shi ne zai zama riba. Haka ma idan aka zo Qur'ani ya haramta cin alade, idan ya zo yana cin alade sai ka ce mai aiko an haramta cin alade, sai ya ce alade me alade, sai ya ce wannan, sai ya ce ina ne cikin Qur'ani aka ce wannan ne alade? Kaga dole ka ƙyale, sai ya ce shi ya ɗauka ma akuya ce alade. Kaga sai ya ce maka shi a fahimtar shi akuya ce alade, sai ka ce mai a'a ba akuya ke alade ba, wannan ke alade, sai ya ce wannan fahimta kace ni kuma ga tawa. Kaga ba ranar da musulmai za su haɗu akan wata ibada ko guda ɗaya kenan. Haka bayan aka zo aikin haji, musulmai suna aikin haji a wata na Zulhijja. To wa ya ce a aikin haji a watan Zulhijja? Ba wanda ya ce a aikin haji a watan Zulhijja. Da haka shi in ya tashi sai ya tai watan Ramadan zai yi aikin haji. Kuma wa ya ce a je Makka a aikin haji? Ba na aka ce ba. Ba inda aka ambaci Makka za a yi aikin haji. Ba inda aka ce a je a yi tsayuwa Arfa. Babu inda aka ce a sa harami. Haka je inda ake miƙati ka ɗauki miƙati ka sa waɗannan wuraren. A in ya ga dama sai ya sa babban rigar shi. In ka ce wa ya ce ai mahazurat na aikin haji ne, sai ya ce kai ka jiyo. Ba inda aka ce ka mai aikin haji kai ya sa babban riga ya rawanin shi. In ya ga dama ya ki zuwa can, ya tsaya dutsen garin sa ya hau, ya ce shi ma ya aikin hajjinsa. Ka ga rusa addinin gaba ɗaya kenan. To shi ko Allah subhanahu wata'ala saboda yana so ya kare addinin sa, sai ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da littafi domin ya mutane bayani. Al-Imam Ibn Rajab a cikin littafinsa na Jami'ul Ulum wa Hikam a juz'i na 1 shafi na 195 yake cewa wannan ayar dalalatun ala anna Allah subhanahu wa ta'ala wakala bayana ma ashkala min at-tanzili ila rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wannan ayar dalili ce da ke nuna cewa Allah ya wakilta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ma mutane bayani game da abin da aka saukan musu. Al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Shafi'i, al-Imam Shafi'i Allah ya gafarta mai, yake cewa kullu ma hakama bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam fa huwa mimma fahimahu min al-Qur'an. Duk abin da ka gani Annabi ya aikata ko ya faɗa, inji Imam Shafi'i, ya ce to yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimto daga Alqur'ani mai girma.
Qala Allah ta'ala, saboda Allah ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq litahkuma bainan nas bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna anzalna ilaykal kitab, lalle mu ne muka sabkar da littafi zuwa gare ka, bil haqq, da gaskiya, litahkuma bainan nas, dan ka yi ma mutane hukunci da alqur'ani, bima araka Allah, da abin da Allah ya fahimtar da kai na ayoyin Qur'ani. Da haka da fahimtar Annabi sallallahu alaihi wasallam ake hukunci, ake sallah, ake azumi, ake aikin haji, ake zakka, ake duk wani hukunci na cikin Alqur'ani da girma. Wala takul lil ka'inina kasima, Allah ya ce kakka zama mai ba da kariya ga mutane mabannata. To wannan ayan ma al-Imam Idris Shafi ya ce to wannan aya kaga tana nuna cewa Allah ya ɗora mutane su fahimci Qur'ani bima araka Allah, da abin da Allah ya fahimtar da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Wani wuri kuma Allah ya ce wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum allazi laziktalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma anzalna alaykal kitab, ba mu sabkar maka da littafi ba illa litubayyana lahum, sai dan ka bayyana masu allazi ikhtalafu fihi, abin da suke saɓani cikin shi. Da Allah ya ga dama, Allah bai so annabi ya bayanin Qur'ani ba, ana haihuwa ka sai ga izin ɗinka 60 ɗinka kusa da kai. Da Allah haka ya ga dama, ya yadda kowa ya fahimci Qur'ani da ra'ayinsa da fahimtarsa, to kowa sai a sauka mai da Qur'anin shi. Iyaka da ka tashi sai ga kwafi ɗin shi kawai, ga yana an yi compiling ɗin shi kawai, sai ka je ka buɗa sai ka karanta abinka. In yayi gabas kai sai ka yamma kai ka jiyo, wane in ya ce ba haka yake ba sai ka ce shi ya jiyo. Kaga duk sai a ruɗa mutane kenan, kowa ya addinin abin da ya ga dama, sai mu koma addinin Kiristanci kenan. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce cikin abin da suke saɓani, wa hudan, domin ya zama jagora shi Qur'anin, wa rahmatan, da ya zama rahama, li qaumin yu'minuna, kadai ga mutane masu imani. Wannan bayani ka karanta shi a cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a mujalladi na 13 shafi na 363. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya ce addinul lazi ijtama alaihi almuslimuna, addinin da duk musulmai suka haɗu a kansa, ijtima'an zahiran ma'luman, haɗuwa a zahiri ba cin karo, haɗuwa sananna, huwa manqulun annabiyihim, shine addinin da suka cirato daga manzansu, naqalan mutawatiran, naƙaltowa daga gankon mutane, ba daga mutum ɗaya ba, ba daga mutum biyu ba, ɗaruruwan mutane, dubban mutane aka suka rawaito sallah, dubban mutane suka rawaito alƙur'ani mai girma, ƙirawoyin shi. To addinin Allah haka aka rawaito shi, naqalul qur'ana, sun naƙalto alƙur'ani mai girma, mubayyinatullah, manzon Allah yana mai bayyana mu mutane alƙur'ani mai girma, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, fa bayyana ma anzalallahu lafzahu wa ma'anahu, sai annabi ya bayyana Qur'ani da ma'anonin shi a lafazinsa yadda ake karanta shi, annabi ya bayyana wa ma'anahu da ma'anarsa. Fasarat ma'anil qur'ani allati ittafaqa alaiha almuslimuna tawarasathu al-umma annabiha, sai kasance fassara Qur'anin ma musulmai sun gado ta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi sanya idan ka zo ka fassara alqur'ani ba daidai ba, kana fassarawa sai wani ya ce ma ba daidai ba ne ba, kana karanta ba daidai ba sai wani ya ce ba daidai ba ne ba, ka canza wasali. Me sanya? Saboda hatta yadda ake karanta shi an nakalto shi mutawatiran daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sanya duk wanda zai karanta Qur'ani za ga iri ɗaya ne, in ya karanta ba irin naka ba, ɗaya biyu, ko kai ke baka iya ba ko shi ke bai iya ba. Haka ba idan ya zo ya fassara Qur'anin, ko dai kai ke ba iya baka iya ba dan baka nakalto ta annabi ba, ko kuma shi ke bai nakalto ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka Ibn Taymiyyah ya ce hatta fassara Qur'anin mutawatira ce, ba ahadiya bace ba, ma'ana an nakaito ta daga annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sannan kuma wa alfazul qur'ani falam yakun, lafazan ma alqur'ani ba su kasance ba, fi mattafaqat alaihi al-umma shay'un muharrafun mubaddalun, Babu abin da aka canza cikin lafazan Alƙur'ani mai girma, haka ma babu abin da aka canza cikin yadda ake karanta Alƙur'ani mai girma, min al-ma'ani, na daga ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Malai ya ce to idan fassara Alƙur'ani mai girma ba a rasa.